Ga abin da kwanan nan ya faru a Zaria, wanda abin nan da ya faru, al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko kirista aka yi wa abin da aka yi wa bayan Allah nan, bai kamata musulmi ya goyi baya ba. Ko kirista aka yi wa, ko ba ma guje aka yi wa. Bare ko me bambancin mutanen nan da mu ko saɓaninsu da mu dai suna la ilaha illallah, suna Muhammadu Rasulullah, suna ƙaunar manzon Allah, suna ƙaunar 'ya'yan ɗakin manzon Allah.
Kai to in ka dubi wanda ya aikin, kila akwai wanda ya sa shi, to da wanda ya sa shi inda wanda ya sa shi, to duka ɗaya suke wajen ɗaukar wannan nauyi. Wanda ya sa aka yi mummunan laifi, to yana daidai da wanda ya biye masa ya yi laifin, suna cikin mummunan haɗari. Don haka zub da jinin ɗan adam yana da haɗari ƙwarai.
Malam Nasiru El-Rufai Ya yi jawabi kuma ya faɗi matsayin gwamnatin jihar Kaduna da irin yadda abin ya faru. Duk wanda ya saurara ya san cewa gwamnati ce ta yi sakaci ga hakkin masu haƙƙi ba ba su haƙƙi ba. Saboda haka ku kuma Ahlus sunna ku tashi, kamar yadda sarkin Kano ya faɗi, wannan ƙasa ba ƙasa bace da za a riƙa zagin sahabbai ana shiru.
Yahuda ya bashi ayoyin shaidan yana karantawa kamar a kokuturu. Wai akwai wani musulmin da wai bai yarda da annabi ba, akwai wani musulmin da wai yake zagin sahabbai, akwai wani musulmin wanda yake zagin matan annabi. To ku zo da ni da ku mu tsine ma duk wanda bai yarda da annabi ba, mu tsine ma duk mai zagin sahabbai, mu tsine mishi. Mu ce Allah tsine ma duk mai zagin sahabbai, Allah tsine ma duk mai zagin manzo Allah, Allah tsine ma duk mai zagin matan manzo Allah. Ba mu san wani musulmin da ke yin wannan ba. Yahuda ya baka aiki, kai kuma kana ta zai. To shikenan, yanzu dai daɗa maulidi ya riga ya ba da ku. Har yanzu so na sai da za su yi su ce maulidi kuma dai yanzu za su kawar da shi, sun ce ya haɓaka, yanzu ba yadda aka iya.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Ya Baba Allah. Lam yakul lahu. La ilaha. La ilaha.
Amma dai roƙona shine ka kashe ni ni kaɗai, ba bukatan kai masaka, ba bukatan kashe mahaifiyata da 'ya'yana. Suka yi muka mene da kuma makwabta ma duk suka yi muku mene? Judicial killing ne ku harbe ba tare da kun kai kotu ba, kamar yadda kuka yi kwanakin ba akan waɗansu mutane. Shi ma duk dai ya rage muku. In ma da zuwan ku za ku buɗe wuta a kaina, kuɗin kuka zo dai za ku sami, amma babu buƙatar a yi bombin gidana, domin a gidan nan akwai mahaifiyata yar shekara 88, kun ba ta muku komi ba. Akwai kuma yara ƙanana wanda su ma ba su muku komi ba. Ni ka kashe ni ba wani abu ne, kuna iya kashewa. An kashe wanda suka fi ni a wannan zamanin da da. Saboda haka in ma an kashe su ne sunna, amma ba menene na ku na kiyayya da za ku yi wannan. To mu san inda ainihin ya zama sassauƙan abu ga mutum yanzu ya zama yana da awon aiki san kai ba. Har ma yanzu salon wa'azin wasu ne a masallatai suna ta halatta jini, suna cewa ka kashe. Addinin shedan. Lallai wannan ba addinin da manzo Allah ya zo da shi ba.
Sai a
Zama cikin shiri za mu yi taro da za a nuna masu cewa ba a sauran duniya ne kawai akwai masu ƙaunan annabi ba. Nan ƙasan da muke ƙasan masu ƙaunan annabi, Amerika. To yanzu dama ta samu, za mu fito, za kuma mu nuna, za mu nuna ƙaunanmu da annabi. In kuna da ƙishin ruwan jini, ga lokaci yayi, ku zo ku shekar. Mun yadda mu ba da jininmu, ya ku karnukan Amerika. Ku nuna ku yau kuma ku gwada mana ku maƙiya annabi ne. Ku fito da abin kayan aikin ku, ku shekar da jinin masu son annabi ku kuma. Wannan kan mun yadda mu ba da jininmu don annabi. Kuma in kun yadda ku ba ku shekar saboda ƙin annabi. Amma fitowa kam za mu yi. Sauraka akwai tun yanzu a fara shiri da placards. Mazanci kwara ɗaya ne rak, shine an rabbaika ya Rasulallah.